Jami'an Amurka sun zargi Rasha da harbo jirgin fasinjan Azerbaijan. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya tsallake rijiya da baya a Yemen. Fursunoni 6,000 sun tsere daga gidan yarin Mozambique. Isra'ila ta ƙaddamar da wasu jerin hare-hare a yau Alhamis a kan filin jirgin Yemen kwana ɗaya bayan mayaƙan Houthi sun farmata. Lugudan wutan da aka yi a kan filin jirgi da muhimman wuraren soji da na makamashi ya biyo bayan tsamin dangantaka ne tsakanin Isra'ila da Houthi da ke samun goyon bayan Iran. An kuma ƙaddamar da wasu hare-hare a birnin Hudaida kamar yadda wani shaida da kuma tashar talabijin ta Almasira suka ruwaito. Sau shida Isra'ilar ta kai hari kan filin jirgin na babban birnin Yemen da ke ƙarƙashin mayaƙan na Houthi. A yayin harin, shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus da kuma tawagarsa na filin jirgin, kuma Mr. Ghebreyesus ya ce sun yi sa'ar tsira lafiya. Wani jami'in Amurka ya yi zargin cewa akwai alamun makamin kakkaɓo jiragen sama na Rasha ne ya harbo jirgin fasinjan Azerbaijan da ya faɗi a Kazakhstan a jiya Laraba. Jami'in da ya nemi a ɓoye sunansa ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters a yau Alhamis cewa idan har zargin ya tabbata, to za a ƙara nuna rashin amincewa kan farwa Ukraine da Rasha ke yi. Tun da farko dai Rasha ta yi gargaɗi kan jita-jitar da ke nuna cewa an harbo jirgin fasinjojin ne wanda ya halaka mutane 38 daga cikin 67 da ke cikinsa. Mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov ya faɗa cewa ƙwararru na gudanar da bincike kan musabbabin haɗarin jirgin, kuma ya ce dole ne a yi bincike duk da wani ko kuma dole ne a yi bincike a duk lokacin da haɗarin jirgin sama ya auku. Kamfanin dillancin labarai na Rasha TASS ya ce Mr. Peskov ya nuna abu ne mara kyau a riƙa yaɗa jita-jita kan wannan al'amarin ba tare da samun sakamakon bincike daga ƙwararrun hukumomi ba. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da zarge-zargen da shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a wani bidiyo da aka yada a ranar Laraba da dare. Janar na sojin ya zargi Najeriya da haɗa baki da Faransa don hargitsa jamhuriyar Nijar. A wata sanarwa da ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya sanya wa hannu, ta faɗa cewa waɗannan zarge-zargen ba su da tushe bare makama, kuma tunani ne kawai irin na Tchiani. Sanarwar ta gwamnatin Najeriya ta ce ƙasar ba ta taɓa haɗa kai da Faransa ko kuma ma wata ƙasa ba domin ɗaukar nauyin 'yan ta'adda don hargitsa Nijar a yayin da take mulkinta da ba na dimokuraɗiyya ba. Har ila yau sanarwar ta ƙara da cewa babu wani jami'in gwamnati da ya taɓa sa kansa cikin bada makamai ko kuma goyawa wata ƙungiyar 'yan ta'adda baya don a kai wa jamhuriyar Nijar hari. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Aƙalla fursunoni 6,000 ne suka yi layar zana daga wani mashahurin gidan kaso da aka tsaurara matakan tsaro a Maputo, babban birnin Mozambique. Shugaban rundunar 'yan sandan ƙasar ya sanar cewa ɗaurarrun sun tsere ne a ranar bikin Kirsimeti bayan bore da suka tayar a wani abu mai kama da guguwar tashin hankali da ake fuskanta ta bayan zaɓe a ƙasar. Mutum 33 daga cikin masu zaman gidan kason sun rasu, sannan wasu 15 kuwa sun samu raunuka yayin arangama da jami'an tsaro, a cewar Mr. Bernardino Rafael. Fursunoni sun gudu ne yayin zanga-zanga mai cike da tashin hankali da ake gudanarwa, inda aka riƙa ƙona motoci da ofisoshin 'yan sanda da kuma gine-ginen gwamnati. Zanga-zangar ta ƙara zafi ne bayan da majalisar kundin tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da nasarar da ɗan takarar jam'iyya mai mulki wato Frelimo a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 9 ga watan Oktoba. Rahotanni da ke fitowa daga India na cewa tsohon Firaministan ƙasar Manmohan Singh ya rasu. Singh ya yi wa'adin farko da kuma na biyu ne a lokacin jagorancinsa, sannan ya haɓaka tattalin arzikinta a lokacin da yake ministan kuɗi. Tsohon Firaministan ya rasu ne yana da shekara 92 a duniya, kuma ya yi farin jini sosai a ƙasar a lokacin mulkinsa. Da farko dai masanin tattalin arziki ne, sannan kuma ya rikide ya zama ɗan siyasa a baya da kuma gwamnan babban bankin ƙasar. Kafafen yada labaran India sun rawaito cewa an garzaya asibiti da shi a birnin New Delhi bayan ya fara rashin lafiya kafin rai ya yi halinsa. To labaran kenan.
Wanda Salihu Adamu Usman ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa bikin ranar rarraba kyaututtuka wato Boxing Day kenan ya zo wa mabiya addinin Kirista cikin yanayi na kunci da tsadar rayuwa a Najeriya. To amma bar mu fara da jigon rahotanninmu. Fararen hula na ci gaba da rasa rayukansu a yaƙi da ta'addanci da hukumomin Najeriya suka kaddamar kan 'yan ta'adda. Kama daga 'yan Boko Haram da barayin shanu da 'yan bindiga har ma da Lakurawan Yamma kenan a baya-bayan nan. Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Kama daga ran da ke can a jihar Borno, zuwa Tudun Biri a Kaduna ko bayan Silame ta Sokoto da ma Rukubi da ke cikin jihar Nasarawa. Sannan a hankali dai al'ummar tarayyar Najeriya na kallon ƙaro kisa kuskure a ɓangaren sojoji. Duk da cewa dai Najeriya tana cikin tsakiyar rikici na ta'adda. Ƙaruwar harin bisa fararen hula na ƙara jawo damuwa cikin ƙasar a halin yanzu. Harin kuma da cewa Munir Faragil ke da ke sharhi cikin batun tsaron ke shafar farin jinin sojojin da ke cikin yaƙin yanzu.
In an yi kuskure na farko sunan shi na kuskure, na biyu ganganci, na uku rashin kulawa. Ya kamata a ce duk jirgin da zai taso ana da coordinate ɗin gurin ina zai je, me zai yi a gurin, ana da bayanai na sirri. Ko dai wannan jirgi mara matuƙi ko kuma jirgin da pilot mai tuƙa shi yana cikin shi. Bai kamata a ce an zo guri kawai ana zuba bama-bamai waɗanda ba su je ba ba su gani ba. Ko da ana yin nasara zai zama 'yan ƙasa ba su gamsu ba da irin wannan abun da yake faruwa, kuma zai kashe ƙwarin gwiwa ga su mutane musamman 'yan ƙasa da suke bibiyar waɗannan abubuwa.
A ƙa'ida ta aikin sojan da yi, akwai jerin tsari kafin kaiwa ga jefa kowane bom a cikin ƙoƙarin ƙara ta'addar. Kuma kuskure ne da ke da girman gaske ga yadda masu kare al'umma ta ƙasar kan watsi da jeri na ƙa'idojin aikin wajen kisan da ba shi da gaira. A faɗar Abdullahi Bakoji da ke zaman tsohon jami'in tsaron tarayyar Najeriya.
Idan aka lura yawan irin waɗannan kurakurai yana ƙaruwa, ya kamata a sake duba tsarin horo, dabaru da yadda ake tattara bayanai. Ya kamata sojoji su samu ƙarin horo wajen tsaron al'umma ba tare da barazana ga rayuka ba. Rayuwar kowane ɗan ƙasa abu ne mai daraja wanda doka ta tanada, kuma babu wanda ya kamata ya rasa ransa ba tare da adalci ba. Idan kuma akwai waɗanda suka rasa rayukansu ta hanyar rashin tsari ko rashin kula, to gwamnati ya zama dole ta ɗauki matakin kawo gyara.
Duk da cewa dai can Aslamin ana takaddama tsakanin rundunar sojojin tarayyar Najeriya da ke faɗin sun kai hari bisa ƙawaye na ƙungiyar Lakurawa da kuma gwamnatin ta Sokoto da kuma taimakon kuɗi da ma shinkafa. Ta ce tana shirin kafa kwamitin da bincike da nufin kauce sake maimaitawa. Tun dai sabon harin ya ɗauki hankali ciki da ma wajen tarayyar Najeriya. Isa Sunusi dai na zaman shugaban ƙungiyar Amnesty International da ke kare haƙƙin ɗan Adam. Kuma ya ce bincike na sahihi ne ke tabbatar da gaskiya bisa lamarin.
Mu a ganin mu wannan kamar ganganci ne yake kawowa wannan abun, ya wuce kuskure, domin kuskure ba a yin sa sau uku. Ya kamata gwamnati ta tsaya ta duba wannan abu, a yi bincike, sannan bincike kada a bar sojoji su binciki kansu, ko domin duk lokacin da irin wannan ta faru ana ba su dama su binciki kansu, sai su wanke kansu. To mu muna so ne a yi bincike na gaskiya.
'Yan ƙasar 450 ne dai bamabamai na kuskure suka hallaka a shekaru 10 da suka gabata a wani abin da ke barazanar koma al'ada a ɓangaren sojoji. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dangane da wannan batu, wato wannan hari kenan na baya-bayan nan ya sake dawo da muhawarar 'yancin al'umma na samun bayanan sirri daga hukumomin tsaro kafin su kaddamar da farmaki kan yankunan da ke kusa da tungar 'yan ta'adda. Daga nan Bon na tuntuɓi Dr. Umar Ardo mai sharhi kan tsaro a Najeriya, inda ya ce babu buƙatar sanin al'umma tsare-tsaren da sojoji suka shirya kafin kai farmaki, duk da cewa akwai buƙatar kare fararen hula daga duk wata barazana.
Farko za ku yi abin da ake kira intelligence naku, wato
binciken sirri.
Binciken ciki. Kun gane ga wa'inda suka yi, ga inda suke, ga abu, ga yadda suke tafiya, ga irin makaman da suke da shi, ga yawansu, ga kun gane ko menene. Sannan sai ba za ku ma gaya wa wa'inda suke kusa, irin ƙauyukan da maybe suke kusa da can ba. Don me? Don wannan sirri ne sosai. Wani a cikin ƙauyen in ya sani kan cewa gobe jibi za mu kai wa wa'innan ga inda suke, wani sai je gaya musu. Don haka ba ka gaya wa kowa ne ne. Sai sa'ilin da kuka je za ku tabbata Wa'innan da kuka yi intelligence naku ya ba ku nan su ɗin ne. Sai ku dealing da su, maybe sa'ilin da kuke dealing da su, sa'ilin ne kuma kuke gaya wa wa'inda suke ƙauyukan nan, muna nan fa kuma ga abun da muke yi, don haka kowa ya hatara ya zauna a gida kada ya fita ko kuma haka har ku yi ku gama abunku.
To wasu lokutan ana zargin kamar su fararen hula ba sa bawa jami'an tsaro haɗin kai a yaƙi da ta'addanci, kusan shi ke haddasa hakan.
Bari in baka ɗan misali abin da yake faruwa a garin mu Kojoli. A Kojoli a kulli yaumin bandits su zo su kama mutane, su kashe wa'ansu, a karɓi wa'ansu, a biya diyan wa'ansu da sauransu. Ana ba da information. A kama mutum sai ka ga gobe jibi an sake shi. A kai shi wajen police, jibi gata an sake shi. Irin in sun fita kuma wa'inda suka yi cooperating aka kama su sai su zo su kashe su ko su yi musu wani irin barna. Don haka dole al'umma sai su tsorata gaba jami'an tsaro information akan abubuwa. Inda ana ba da su kuma a yi shi, ban taba gani inda ma aka yi high profile shari'a an kama wani ko bandit ko terrorist ko me aka kai shi gaban kotu aka gurbanar da shi ba.
An yanke musu hukunci.
A bainar jama'a a rataye su, jama'a suna gani, duniya na gani. In an yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, wallahi zai rage. Saboda me? Saboda mutane za su tsorata wa'inda ba yanzu fa jama'a ma ba sama me ake yi ba, sai su ji labari ne an kashe wa'ansu, su ji labari ne sojoji ma sun kashe wa'ansu, su ji abun duk ya zama kamar tatsuniya. Abu ya sa a ce mini haka yana faruwa a ƙasa, wa a ce muna da security. Amma ai kamun ma ya faɗa, kamun president na Niger ya faɗa, manyan mu sun faɗa. Na tuna na karanta article wanda Dr. Iyorchia Ayu ya rubuta, Dr. Iyorchia Ayu ya rubuta. Kamun ya faɗa da yawa sun faɗa sun ce Faransa ne suke bayan wannan abun. Kuma biri ya yi kama da mutum.
Dr. Umar Ardo kenan, tsohon malami a cibiyar horas da sojoji ta Najeriya. Kuma wannan batu na tsaro ne za mu kawo muku a cikin shirinmu na ra'ayin malamai kan yaƙi da ta'addanci a Najeriya da sauran ƙasashen yankin Sahel a shekara ta 2024. Bankin Duniya ya sanar da cire kuɗaɗen wato da yake caji kenan idan zai ba da bashi ga ƙasashe matalauta domin taimaka musu wajen wato ririta tattalin arzikin ƙasashen. Shin wani tasiri wannan wato ragi zai yi kenan? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Waɗannan kuɗaɗe da Bankin Duniyan kan sanya wa ƙasashen da yakan baiwa bashi sun kasance ƙa'ida da dole ne su biya kuɗaɗen cikin kwanaki 60 na karɓar bashin, inda abin da bankin ke sanyawa kan fara daga kashi 1 har zuwa 18 a matsayin adadin kuɗin da aka basu. Ya dai sanar da wannan mataki ne a wata sanarwa da ya fitar. Malam Yushau Aliyu, masanin tattalin arziki da ke Abuja, ya bayyana mahimmanci da ma tasirin da wannan zai iya yi ga ƙasa irin Najeriya.
To dama babban bankin duniya tun 1996 ya ta ƙoƙarin ya samar da yanayin da za a rage kuɗaɗen da ƙasashe matalauta ke biya bayan sun karɓi bashi. Saboda haka idan aka yi amfani da wannan dama, musamman a yanzu da ƙasan take ƙoƙarin a sake tsare-tsare na haraji, za ta iya samun sababbin kuɗaɗe, wanda sababbin kuɗaɗen za a iya amfani da su wajen gina ɓangarorin tattalin arziki waɗanda ake da tsananin buƙatansu.
Najeriya dai yana cikin ƙasashen da a 'yan shekarun nan ke yawan karɓo bashi daga hukumomin ƙasa da ƙasa, ciki har da Bankin Duniyar. Domin ko da kasafin kuɗin shekara mai zuwa da ta yi, gwamnatin ta ce za ta fa ci gaba da ciwo bashi domin gudanar da ayyukan yau da kullum. To sai dai ga Dr. Isa Abdullahi, masani a fannin tattalin arziki, ya ce bai kamata sauƙin da aka yi na karɓar bashi ya sanya ƙasar ta zarme da cin bashi ba, sanin illar da ke tattare da hakan.
A wannan janye kuɗaɗen da suke caji akan wannan kuɗaɗe ma ƙasashe, akan kuɗaɗen da suke ba da bashi ma ƙasashe masu tasowa, yayi daidai. To amma kar ya zamanto kuma wani yanayi wanda ƙasashen nan su yi ta karɓan kuɗaɗen. Amma har yanzu ina daɗa ba mu shawara, Najeriya a matsayin ƙasa, mu yi hankali da cin basussuka.
Domin ko a yanzu mun riga mun ci bashin yayi nisa yayi yawa, da ana karɓo basukan nan ne gaba ɗaya ana ganin ayyukan da ake yi da su a zahiri, to da ana jin daɗi.
Manufar wannan sassauci da Bankin Duniyan ya yi shine baiwa irin waɗannan ƙasashe daman da za su iya alkinta muhalli. Matsalar da ta zama ƙalubale ga Najeriya kama daga ambaliyar ruwa zuwa ga gurgusowar hamada. Farfesa Awal Faruk ƙwararre ne a fannin muhalli, ya bayyana abin da ya kamata a mai da hankali a kai daga wannan sassaucin da aka samu.
Da samar da makamashi mai ɗorewa, abin da suke kira a turance renewable energy, sannan kuma samar da fasaha da kuma taimakawa mutanen da za su fi cutuwa da wannan canjin yanayi, ta samar musu da fasaha da dabaru na yadda za su rayu, in manoma ne, in masu kiwo ne, ko kuma masu kamun kifi, da kuma sauran al'umma cikin gari wanda suke shaƙan iskan da take gurɓacewa. So duk inda ake da irin wannan matsala, to wayannan kuɗaɗe nan ya kamata a amfani da su.
Duk da wannan mataki da Bankin Duniyan ya ɗauka na yi wa ƙasashen marasa ƙarfi sassauci, ana nuna damuwa a Najeriya na ƙaruwar bashin da ƙasar ke ci gaba da karɓowa saboda gudun sake afkawa cikin ƙangin bashi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga batun tattalin arziki sai batun addini a Najeriya. Bikin ranar rarraba kyaututtuka wato Boxing Day ya zo wa mabiya addinin Kirista cikin yanayi na tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki. To sai dai duk da halin da al'umma suke ciki, wasu na ƙoƙarin inganta zamantakewar su da sauran abokan zaman su ta hanyar bayar da abin da ya sawwaka. Kamar yadda za ku ji a rahoton Ibrahima Yakubu daga Kaduna.
A yayin da ake bikin ranar rarraba kyaututtuka na Boxing Day bayan bikin Kirsimeti a yau, Kiristoci daga arewacin Najeriya sun dangarta yadda tsadar rayuwa da karyewar darajar Naira tare da lalacewar tsaro suka haddasa rage armashin bikin na bana. Abin kuma da ya sanya ba kowa ke da ikon bayar da goron kyautar da ake baiwa makwabta da sauran abokanan zama ba, a cewar Madam Margaret Sokoto, wata uwa da ke zaune a garin Barnawa.
Gaskiya wannan ranar da ake kira Boxing Day, wato rana na farko bayan Kirsimeti, gaskiya ba da sauƙi take ba bisa ga yanda yanayin rayuwa ta kasance. Rayuwan ta kasance da wahala ƙwarai. Za ka ɗauki kuɗi mai yawa ka je ka dawo da kaya kamar an maka sata ne, kamar in ka yi la'akari da yawan kuɗin da ka je da su kasuwa. So maganan kyaututtuka ma bana ba mu same shi da sauƙi ba domin mutane na cikin neman taimako.
A cewar ta dai yanayin da al'umman ƙasa suka fada ciki a irin wannan lokacin, sai an yi da gaske kafin samun wanda ke tallafa abokanan zamansa da wasu kyaututtuka. Bugu da ƙari, wannan ranar an ware ta ne domin bayar da kowace irin kyauta ko mun ƙasƙancinta don ƙara ƙulla zumunci da zaman tare tsakanin dukkanin ƙabilu da sauran mabambanta addinai da ke a faɗin duniya. A cewar Madam Margaret Sokoto.
Tasirin wannan kyautan shine a lokacin mawuyancin lokacin shine a nuna hazaka da kokartawa cikin wahala. Komai yanayin da muka shiga ciki, wannan bai hana mu yi abin da ya kamata ba. Kyauta ko ana zafi ko ana sanyi ko cikin ruwa ko cikin kai ko da wani hali mutum yake ciki, in har ya samu to ya tabbata ya ba wani domin ya taimaka. Wannan lokacin yana neman taimako ne.
Babu shakka dai a wannan shekarar, kamar yadda rahotanni suka nunar, an fuskanci ƙarancin masu bayar da kyaututtuka a irin wannan lokacin a sakamakon irin karuwar kuncin rayuwa da al'umman ƙasa suka fada ciki, lamarin kuma da ya sanya wasu iyaye mata ke ganin cewa duk da halin da ƙasa ta fada ciki akwai buƙatar tallafa wasu da kyaututtuka, a cewar Madam Julius Akwada.
Gaskiya abubuwa ba daɗi, magana gaskiya kenan. So gaskiya mutane sun samu kansu a cikin wani hali, amma an sa 26 ɗin saboda a dinga ba da kyautar ne. Ko fiye wata ka ba ma wani ma zai ma godiya. So amma yanayin rayuwa ne, so komai ba zai ci gaba haka ba, za a samu canji.
A irin rana ta yau dai, duk da irin yanayin da aka fada ciki, akwai wasu da ke tallafa makwabtansu da kyaututtukan alheri, inda ko Malam Gaba Abdullahi Barnawa ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka samu kyaututtukan.
Gaskiya alhamdulillah, na samu kyauta, babban kyauta kuma wanda na farin ciki da ita, abin da ban yi tsammani ba sai gashi Kiristoci yau sun ɗauko kyauta mai girma sun ban saboda wannan biki na Boxing Day. Gaskiya na ji daɗi sosai.
Me aka baka?
An bani buhun shinkafa kuma na ji daɗi sosai. Wannan shine yake ƙara ƙarfafa cewa lallai akwai zumunci kuma harkan da ake na zaman lafiya lallai da gaske ake yi.
Jihar Kaduna dai ta yi nasarar samun zaman lafiya a wannan shekarar da ke karewa ba tare da samun tashin hankali da ke da nasaba da kabilanci ko addinai ba, lamarin da ya sanya gwamnatin jihar jinjina wa daukacin al'ummar bisa ga jajircewarsu akan rungumar zaman lafiya maimakon tashin hankali. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Ƙungiyoyin fafutuka da sauran ɗaiɗaikun jama'a na ci gaba da kiraye-kirayen sakin ɗan gwagwarmayar nan Malam Musa Tchangari, wanda ya shafa makonni a tsare kenan a cibiyar da ke kula da yaƙi da ta'addanci a birnin Yamai. Salisu Bakari na ɗauke da rahoto.
Za a iya cewa kimanin kwanaki 23 ne dai da Musa Tchangari, shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, yake ci gaba da kasancewa a tsare a hannun jami'an bincike masu kula da ayyukan ta'addanci a jamhuriyar Nijar. Ta haka ne ma wasu gamayyar malaman jami'o'i da sauran masana masu bincike da ke aiki lokaci zuwa lokaci da ƙasar ta Nijar suka nuna goyon bayan su ga ɗan farar hular Musa Tchangari da kuma ƙungiyarsa ta Alternative Espaces Citoyens. Kaka Tuda mamba ne a ƙungiyar ta Alternative Espaces Citoyens, ya ce lalle har yanzu ba su gan shi ba.
Tun da 2 ga watan Disamba, Malam Musa Tchangari dai har zuwa yanzu 20.